Ai wancan kissa ta Suratul Baqara na waɗannan mutane da suka zo suka roƙi annabinsu ya naɗa musu kwamanda, za su je su yi yaƙi fi sabilillahi. Su fa mutanen su da kansu suka je suka samu annabin, ba annabin ne ya kira su ya ce ku zo in naɗa muku kwamanda a je a yi yaƙi ba. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila.
إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Wa qala lahum nabiyuhum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Kaji ko jari hujja.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله
Wallahu yu'ti mulkahu man yasha.
من يشاء والله واسع عليم.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Allah ce kai mai karatu ko sauraron karatu, baka tuna lokacin da wata tawaga na manyan mutane waɗanda suke makusanta suka je suka samu annabinsu ba? Min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ila, min ba'di Musa, bayan mutuwar Annabi Musa. Idh qalu li nabiyyin lakum, lokacin da suka ce ma annabinsu ib aslana malikan nukatil fi sabilillah. Suka ce ma annabinsu ka naɗa mana jagora, komanda, wani shugaba, mu je mu yi yaƙi a tafarkin Allah. Kala sai ya ce musu hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu? Yace kun tabbatar idan aka wajabta muku yaƙi ba za ku ki zuwa yaƙin ba? Qalu wa malana alla nuqatila fi sabilillah. Suka ce me ke gare mu, meye dalilin da ba za mu fita mu yi yaƙi a tafarkin Allah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, an yaƙe mu, an fidda mu daga gidajenmu da ƴaƴanmu, an kama su bayi. Falamma kutiba alaihimul qital, to lokacin da aka wajabta musu yaƙin, tawallau, sai suka juya suka ƙi tafiya, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan. Wallahu alimun bizzalimin. Wato ka kalli yadda ayar ta zo da saƙon. Annabinsu yana zaune lafiya ƙalau, su suka yi gungu suka je suka same shi, suka ce muna so ka naɗa mana kwamanda, waɗannan abokan gaba da suka zo suka yaƙe mu, mu je mu ɗauki fansa, mu ƙwato dukiyarmu, mu ƙwato 'ya'yanmu da matanmu da suka kama a matsayin bayi. Kun ga ba annabin ne ce a zo a je a yaƙi ba. Sai da ya musu kashedi, ya ce kun tabbatar idan na roƙi Allah, Allah ya ce a je a yi yaƙin, ba za ku ƙi zuwa ba? Suka ce mishi to me zai hana mu je? An yaƙe mu, an fidda mu daga gidajenmu, mun zama 'yan gudun hijira, an rusa mana gidajenmu, an kwashe mana dukiyarmu, an fidda mu daga cikin 'ya'yanmu. Sun kawo dalili ko ba su kawo ba? Shikenan sai ya roƙi Allah. Allah sai ce to kwamanda jagoran yaƙin shine Taluta. Inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah ya ce Taluta shine jagora. Ina kun ga dai su suka roƙa. Su kuma ce mishi suka yi shi annabin ya naɗa musu kwamanda. Shi kuma sai ya ce ni ba zan naɗa ba, bari na roƙi Allah ya naɗa. Allah sai ya naɗa. Kaga ko da shi ya naɗa da kansa ai ya cancanta, tunda su suka ba shi dama. To sai ya ce inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah ya naɗa muku Taluta shine jagoran ku. Kalu sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina. Suka ce ta yaya jagoranci da mulki zai kasance Ga Ɗaluta a kanmu, mu kuma ya mulke mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, bayan mu ne muka fi hakki mu yi mulki a kansa. Kun ji dalilinsu? Walam yu'ta sa'atan min al-mal, wanda bai da kuɗi. Kun ji ko? Ai abun ai yana da asali, yana da asali tun lokacin Annabi Musa. Dalilin da yasa ba za su bi shi ba, walam yu'ta sa'atan min al-mal, suka ce bai da kuɗi. Kaga akan wannan talaka ne, talaka ne, suna mishi kallon ba komai ba ne. Ƙarshe da yawan su haka suka tafi wuta don ba su bin ba. Ƙarshe suna tafiya ya ce musu akwai ruwa da za mu zo mu ƙetare, idan mun zo kar wani ya sha ruwan a wuce, in kuma mutum zai sha to kan fata ɗaya. Da suka je kawai suka zauna a bakin ruwan suka yi ta sha, tun da kaga ai ba su so, bare ba su umarni su bi ba. To duk wadda a duniya baka son sa, duk wadda baka son sa a duniya, Malam Ibrahim, in Allah ya mai ni'ima sai kai hasadan. Saboda ka dinga yaye ma kanka duk lokacin da kaga ka tsani wani ba dalili, to ka dinga roƙon Allah ya cire maka wannan abun, don za ta iya zama maka fitina, za ta iya zama maka fitina. Ka roƙi Allah ya cire maka wannan abun. To abin da ya samu Larabawa kenan. Me ya faru da Yahud? Ai Yahudawa suna da ilimi cikakke akan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A littattafansu har sifofin sahabbansa sun sani. Amma lokacin da ya zo suka ga ba a cikinsu ba ne, yaya za a yi Balarabe a ce shi ne annabinsu, shi zai jagorance su? Suka ce ba za su bi ba, kawai ba za su bi ba. Amma jama'a muna fahimta? To haka ne, ko liman aka naɗa, in dai kana da tsama da shi, to za ka ji naɗa shin ya ma zafi, kuma ko da ya cancanta. Eh, ai hasada muguwar ciwo ce, muguwar ciwo ce. To Allah ya ce istikbaran fil ardi, saboda tsaban girman kai. Utba ya taba zuwa ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ya wakilci manyan Qurayshawa da abu ya gagara, suka gagara tsayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce to aje a tattauna da shi. Mafi basirarsu wajen magana da iya zare zance, Utba, suka je suka tura shi, ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zauna. Ya ce mishi, Muhammadu alaihi salatu wasalam, ya ce mutanenka suna cikin damuwa da da'awarka, gida ya faffashe, wa yana tare da kai, kani bayi tare da kai, ɗa na tare da kai, uba bayi tare da kai, wannan yana rigima da wannan, komai ya hargitse a Makka. Yanzu mu zauna mu ji me damuwarka. Haka ne, haka ne. Eh, idan za a iya tsare abun da buɗe ido sai a buɗe ido, idan ba zai tsaro da buɗe ido ba sai a yi ta yi. Eh, ya gama magana, ya yi bayanai, ya gama duka. Yana gamawa Annabi sai ya yi ta'awizi, sai ya sako Suratul Fussilat. Yana zaune, Annabi na rera ta, yana rera ta, har ya zo gun da kita fa in a'aradu faqad
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Allah ya ce idan mutanen Makka suka bijire, to ka gargaɗe su da abin da ya faru da Adawa da Samudawa. Sai ya ce ma Annabi, don zumuncin da ke tsakanin mu kai shi. To ai Balarabe ne, yana jin abin da ake faɗa ai, kuma ya san baya ƙarya. Kawai sai tashi ce mishi sai an jima. Ana can majalisa ana jiransa, shi kuma yana zuwa sai ya yi gida. Abu Jahalin daga can da ya hango shi ya ce, kai, ina tsammanin mutumin nan fa ya musulunta. Suka je suka same shi a gida, suka ce mishi, ka musulunta? Ya ce musu ban musulunta ba, amma ba zan sake magana da Muhammadu ba. Sun sani baya ƙarya. To girman kai, girman kai na wane ya kasa, na wane ya kasa.
Shi kuma girman kai rawanin tsiya ne, kuma ba girman kan banza ma wallahi kamar girman kai a duniya. Eh, duk wanda kake ganin ka wuce shin nan, gobe ko jibi zai iya zuwa ya wuce ka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk wanda kake ganin ka wuce shin nan, zaka iya walakanta shi don wata dama da kake da ita, gobe ko jibi zai iya zuwa ya wuce. Wannan kuma ya faru da yawa, ya faru da yawa. Allah ce to istikbaran fil ardi, girman kai ne a bayan ƙasa, wa makar sayyi da mummunan makirci. Ba irin makirci da ba su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, irin makircin da ba su yi wa addinin musulunci ba.